Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International RFI aka lalabo akan mita 25 gajeren zango.
Muhammad Salisu Hamisu.
Jama'a mu sauraron mu, barkanmu da warhaka. Da farko ga muhimman kanin labaran. A yau dai ta tabbata wata kotun soja ta zartar da hukuncin ɗaurin rai da rai ga tsohon shugaban ƙasar Burkina Faso Blaise Compaoré kan kisan wato jagoran juyi hali Thomas Sankara. A yayin da tarayyar Najeriya mutane sama da miliyan 72 suka waye gari da layukansu a toshe sakamakon rashin yin rijistar 'yan ƙasa. Sai kuma jamhuriyar Nijar ta ce wasu jeran hare-hare da sojojinta suka kai har guda bakwai watan da ya gabata zuwa yanzu ta samu nasarori akan 'yan ta'adda. Yayin da a Siriya akalla mutane 30 suka kwanta dama sanadiyar wasu fashe-fashe. Wata kotun sojan Burkina Faso ta yanke wa tsohon shugaban ƙasar Blaise Compaoré hukuncin ɗaurin rai da rai bisa samunsa da laifin kisan tsohon shugaban juyin juya halin ƙasar Thomas Sankara a shekarar 1987. Michael Kuduson na ɗauke da rahoto.
Mutanen da ke zaune a cikin kotun sun kaure da tafi a yayin da suke sauraron hukuncin da alkalin ya shafe lokaci mai tsawo yana karantawa. Kotun ta kuma yankewa Hyacinthe Kafando, hafsan sojin da ya jagoranci gungun sojin da suka kashe Sankara, hukuncin ɗaurin rai da rai tare da Gilbert Diendere, wani kwamandan soji mai ci a lokacin kisan gillar da ya zo daidai da lokacin juyin mulkin da ya ɗora Compaoré bisa karagar mulki. Compaoré, wanda ya zaman hijira a ƙasar Ivory Coast bayan da zanga-zangar da al'ummar ƙasar suka gudanar ta kifar da gwamnatinsa a shekarar 2014, da Kafando, wanda yake hijira tun shekarar 2016, ba sa nan aka yi musu hukuncin. Ɗimbin mutane ne suka yi bibiyar wannan shari'ar da aka shafe watanni 6 ana yi a wannan ƙasa da ke yankin Sahel, wanda kisan Sankara ya ci gaba da kasancewa wani al'amari mara daɗin ji a tarihinta. Sankara, wanda ya riko da akidar markasanci kuma yake caccakar ƙasashen yamma, ya gamu da ajalinsa ne a ranar 15 ga watan Oktoban 1987 yana matsayin kaftin ɗin soji mai shekaru 33 sakamakon harbin sa da aka yi da bindiga.
A yau Laraba an zargi Ibrahima wato Kassory Fofana, tsohon Firaministan Gine wato har zuwa lokacin juyin mulkin shekarar da ta gabata, tare da wasu ministoci uku na tsohon wato hamɓararren shugaban ƙasar Alpha Conde, waɗanda aka zarga da laifin cin hanci da rashawa da kuma satar dukiyar al'umma. An kuma kanga masu kyaure ne a birnin Conakry, babban birnin ƙasar, kamar yadda kamfanin dillancin labaran AFP ya ruwaito. A tarayyar Najeriya, layukan wayoyi sama da miliyan 73 ne suka kasance a rufe ba tare da iya kira ba bayan da gwamnati ta umarci kamfanonin sadarwa da su tushe layukan da ba su je suka yi rijistar shaida ta NIN ba. Profesa Muhammad Ajayi wato Ajiya, shugaban cibiyar bayar da horo a game da ayyukan sadarwa na zamani wato Digital Bridge Institute mallakin gwamnatin tarayyar Najeriya, ya ce ɗaukar matakin ya zama wajibi lura da irin ƙalubalen tsaron da ƙasar take fuskanta.
Gaskiya shine mafita, saboda zai sa mutane dole su koma su koyi rijista ɗin an sake buɗewa ko kuma su sayi sabbin layi da za su masa rijista. Wannan abu ya kamata a ce an yi shi ne tun kafin mu fara amfani da wayannan layuka, saboda wannan namba mutum shi kaɗai yake da ita. To in aka haɗa ta da nambansa da koyaushe aka buga waya za a iya gane cewa ga wanda ya buga waya ɗin. To amma yanzu kaga misali matsalolin da muke da su na tsaro da yawan gaske, ana buga waya ana neman kuɗin fansa, ba a iya sani saboda nambobin da suke amfani da su ba a riga an haɗa su da wayannan nambobi ɗin da zai nuna waye ake amfani da shi ba.
Profesa Muhammad Ajiya kenan. Idan aka biyo mu za a ji ci gaban tattaunawar. Dakarun ƙasar jamhuriyar Nijar akalla sun kashe 'yan ta'adda 54 a wasu jeran hare-hare bakwai da suka kaddamar tun daga watan Maris zuwa yau. Kamar yadda Abdullahi Isa ya haɗa mana wannan.
Mujallar mako-mako daga ofishin ministan tsaron Jamhuriyar Nijar ta rawaito cewa kama daga ranar 26 ga watan Maris na wannan shekara zuwa 2 ga watan Afrilu nan da muke ciki, dakarun Jamhuriyar Nijar sun kai hare-hare bakwai inda suka samu nasarar kashe 'yan ta'adda 54 tare da kama wasu daga ciki, suka kuma samu nasarar kwato babura, motoci, makamai da wasu tarin kayayyaki. Dakarun Jamhuriyar Nijar sun mayar da hankali zuwa yankunan Dindu da ke yankin Dosso, Tiliya Atawa, Abala, Torodi da Filinge da ke yankin Tilaberi, sai yankin Malam Fatori da ke yankin Difa. Kwarewa da canza salon yaƙi ne suka taimaka wa dakarun Jamhuriyar Nijar samun wannan galaba, inda rahotanni suka nuna cewa dakarun na Jamhuriyar Nijar sun yi amfani da bayanan sirri baya ga sintiri a yankunan Malam Fatori. Hamzari da ya taimaka wajen murƙushe 'yan ta'adda a ɗan tsakanin nan. Wannan galaba na zuwa ne a wani lokaci da ake cika shekara ɗaya da sabar rantsuwar kama aiki da shugaba Bazoum Muhammad ya yi, wanda ya ɗau alƙawalin ɗaukar matasa da dama aikin soja, inda ake kyautata samun ƙarin matasa 5,593 da za su shiga wannan aiki. Baya ga haka, gwamnatin ta ɗau alƙawalin kashe kusan biliyan 150 don inganta sha'anin tsaro a Jamhuriyar ta Nijar.
Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International da Human Rights Watch sun zargi ɓangarori masu rikici da juna a ƙasar Habasha da aikata laifukan yaƙi. Azima Bashir Amin na ɗauke da rahoto.
Wani rahoton haɗaka da ƙungiyoyin na Amnesty International da kuma Human Rights Watch suka fitar yau Laraba sun zargi jami'an tsaron Habasha da yunkurin shafe kabilar Tigray a yaƙin da yankin ya yi fama da shi tun daga watan Nuwamban 2020. A cewar rahoton ƙungiyoyin, tsawon watanni matakan azabtarwa da jami'an tsaron da kungiyoyi masu riƙe da makamai ke ɗauka kan fararen hular ya tilastawa dubannai tserewa daga yammacin Tigray don tsira da rayukansu. Rahoton ya zargi jami'an tsaron da kisan kai, azabtarwa da haddasa musu yunwa da yi wa matansu fyaɗe, baya ga sauran manya-manyan laifukan take haƙƙin ɗan adam, duk dai a ƙoƙarin shafe kabilar yankin. Ƙungiyoyin na Amnesty International da Human Rights Watch sun ce a tsawon watanni 15 da suka gabata sun tattauna da ɗaiɗaikun fararen hular da suka kai 400, ciki har da waɗanda suka tsallaka Sudan da neman mafaka, kuma dukkaninsu sun tabbatar da irin cin zarafi, musgunawa da kuma kisan kai a yankin na Tigray daga jami'an tsaro.
Ƙungiyar agaji ta Médecins Sans Frontières ta sanar da dakatar da ayyukan jinƙan kula da marasa lafiya da take yi a kudu maso yammacin ƙasar Kamaru, watanni 3 bayan sace ma'aikatanta huɗu da ke gudanar da aikin jinƙai. Ƙungiyar ta ce ta ɗauki wannan mataki ne domin ba ta da damar ko ba ta damar mayar da hankali a wajen ceto ma'aikatan nata da har yanzu ba ta da labari ko ɗuriyarsu.
RFI.
Akalla mutane 30 suka kwanta dama, ciki kuwa har da ƙananan yara, sakamakon wasu fashe-fashe da suka wakana na nakiyoyi a ƙasar Siriya. Rukayya Abba Kabara ta haɗa mana wannan.
Wannan bayani na kunshe ne ta cikin rahoton binciken da wata ƙungiya da ke sanya idanu kan yadda ƙasashe ke tafiyar da yaƙe-yaƙen su a ƙasar ta Siriya ta fitar. A cewar ƙungiyar, mutane 29 ne suka halaka, sai ƙananan yara 12, yayin da wasu 29 daban suka jikkata. Ƙungiyar ta kuma ƙara da cewa wannan na nufin mutane 73 kenan suka rasa rayukansu sakamakon tashin nakiyoyi daga farkon shekarar nan zuwa yanzu a ƙasar ta Siriya. Tashe-tashen bama-bamai da nakiyoyi a Siriya ya zama kusan abu ne na yau da kullum tun daga shekaru sama da 10 da suka gabata da ƙasar ke fama da tashin hankali, lamarin da ya sanadiyar mutuwar dubban mutane. A wani rahoto da hukumar kare hakkin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar a bara ya nuna cewa a yanzu ƙasar Siriya ta sha gaban Afghanistan, wadda ke ta farko a yawan mutuwar jama'a sakamakon tashe-tashen hankula da annoba.
A yau shugaban Rasha Vladimir Putin ya danganta batun gawawwakin fararen hula da mahukuntan Ukraine suka ce sun gano a garin Bucha da ke kusa ga birnin Kiev bayan ficewar dakarun Rasha da wato a matsayin tsokana babba. A lokacin tattaunawa da Prime Minister Hungary, Mr. Putin ya bayyana batun a matsayin babbar tsokana mai muni da mahukuntan Ukraine ɗin suke wa ƙasarsa. A yau Laraba kuma ƙasar China ta bayyana cewa kimanin mutane 20,000 ne suka gwaji ya tabbatar da cewa sun harbu da ƙwayar cutar COVID-19 a cikin ƙasar awoyi ƙasa da awoyi 24 kenan. Mafi yawansu kuma suna birnin Shanghai da ke shirin buɗe wani katafaren asibitin karkara mai cin gadaje 40,000. Ƙasar da ta China a shekara ta 2019 nan ne aka fara gano waɗanda suka kamu da cutar ta COVID-19, amma sakamakon ƙoƙarin da ta yi ta kawo ta. A Pakistan, kotun kolin ƙasar a yau Laraba na ci gaba da nazarin wato halaccin Matakan da Firaministan ƙasar Imran Khan ya ɗauka da ya kai shi ga rusa majalisar dokoki tare da kiran wani sabon zaɓe. Tsohon zakaran wasannin cricket da ke kan mulkin Pakistan tun cikin shekarar 2018 da wasu ke ganin wato da ƙyar ya iya iyar da wa'adinsa ba tare da an kifar da shi ba, sai dai ɓangarensa ya yi ƙoƙari, amma duk da haka ya jefa ƙasar cikin mummunan rikicin siyasa. 5 da mintuna 10 daidai agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. Kai tsaye muna tare da Nura Ado Suleiman da zai karanto mana labaran wasanni.
Muhammad Salisu wani ɗan wasan tennis ya kwaikwayi Will Smith.
Barka da To,
Wani Bafaranshe ne.
Ya mari waye mari?
Matashi ne mai shekaru 15, Michael Kwame.
To.
Wato an buga wasa ne tsakaninsa da Rafael ni Ankara, lokacin da aka zo ana gaisawa bayan wasan ya sharara mishi tafi. Kuma ka san masu iya magana sun ce zomo baya fushi da makashinsa sai da marati. Wato bayan da ya sharara wannan mari ya kuma nemi afuwa, shi Michael Kwame ya ce wato zagin da magoya bayan wancan abokin hamayyarsa suka riƙa mai har suka sanya sunan mahaifiyar shi a ciki shine ya fusata shi. Sannan kuma a wasan ma kayi ya sha, shine ya sha kayi a zagaye ukun da suka buga wasan. Kaga ga mari ga tsinka jaka.
Shine ya huce takaici.
Shine ya huce takaici. To amma dai ya ce yana neman afuwa kuma zai amince da duk wani hukunci da za a yi masa saboda wannan marin.
Yanzu wata sara ce sai ka sharara mun mari ka ce a yafe ma.
To daga batun tennis akwai wasan wato gasar cin kofin zakarin nahiyar Turai inda za a kara yau tsakanin Chelsea da Real Madrid, sai kuma Villarreal da Bayern Munich.
Haka.
To muka je Najeriya kuma, hukumar kula da ƙwallon kafa ta ƙasar NFF ta ce ta kafa wani ƙaramin kwamiti da ta ɗora wa alhakin gaggawar wato neman sabon kocin dindindin da zai jagoranci horar da tawagar ƙwallon kafar ƙasar ta Super Eagles. Cikin sanarwa ta fitar bayan taron da ta yi a ranar Talatar ta gabata jiya kenan, hukumar ta NFF ta ce ta baiwa kwamitin umarnin samo sabon kocin da kuma tantance dukkanin waɗanda za su taimaka masa. Kuma baya ga kocin tawagar Super Eagles, hukumar ta NFF ta kuma buƙaci a hada da neman sabbin waɗanda za su horar da ƙarin tawagogin ƙwallon kafar ƙasar da suka hada da na 'yan ƙasa da shekaru 20 waɗanda ke wasa a cikin gida, wato Flying Eagles kenan, da kuma Golden Eaglets ta 'yan ƙasa da shekaru 17. Idan muka koma Turai a batun ƙwallon kafar kuma, hukumar ƙwallon kafa ta Netherlands ta bayyana tsohon kocin Barcelona Ronald Koeman a matsayin sabon mai horaswar da zai karɓi jagorancin tawagar 'yan wasan ƙasar da zarar an kammala gasar cin kofin duniya ta bana a Qatar. Wannan sauyi ya biyo bayan wato sanarwar da mai horas da Netherlands din na yanzu Louis van Gaal ya yi dangane da cewa yana fama da cutar kansa tsawon shekaru 2. To sai dai ya ba da tabbacin cewa zai jagoranci tawagar 'yan wasansa ta Netherlands din har zuwa wannan gasa da za a yi a watan Nuwamban da ke tafi. A ɓangaren Koeman kuwa, wannan shine karo na biyu da zai karɓi ragamar horas da tawagar ƙwallon kafa ta Netherlands, wadda ya jagoranta tun daga shekarar 2018 zuwa 2020, lokacin da ya zama kocin ƙungiyar Barcelona da ke Spain. To ƙungiyar Napoli da ke gasar Serie A a Italiya kuwa ta ƙara yawan kuɗin da za ta buƙaci a biya ta ne kan ɗan wasanta na gaba ɗan asalin Najeriya, wato Victor Osimhen. Wasu majiyoyi daga ƙungiyar ta Napoli sun ce ƙarin farashin Osimhen daga euro miliyan 100 zuwa euro miliyan 120 ya biyo bayan tayin da wasu manyan kungiyoyi suka fara gabatar mata kan neman kulle yarjejeniya da ɗan wasan a baya-bayan nan. Kungiyoyin kuwa sun hada da Arsenal da Tottenham da Barcelona da Real Madrid sai kuma Newcastle. To yanzu haka dai Osimhen na daga cikin 'yan wasa na gaba mafi kwarewa a gasar ta Serie A, inda a kakar wasa ta bana ya ci wa Napoli kwallaye 11 daga cikin wasanni 20 da ya buga mata. To bayanai daga wasu majiyoyi kwarara waɗanda kawo yanzu ba a tabbatar ba a hukumance, an ce hamshakin attajirin nan da ya mallaki ƙungiyar Chelsea Roman Abramovich ya shiga halin tsaka mai wuya, kuma har ya fara neman wato tallafin bashi daga abokan hulɗarsa.
Sun tsaya tashi ke.
Kwarai kuwa.
To mun gode. To madalla, a jere a jere muna tare da Abdullahi Isa wanda shi kuma sharhuka ne da labaran wasu jaridu na faɗin duniya. Barka da shigowa.
Barka da Muhammad Salisu Hamisu. Bar mu soma da in ce wannan babban labari wanda ya faɗo ɗazun nan, kuma ina ji ga labaranka na duniya kamar da hankali a kai, shine na hukuncin da kotu ta zartas a Burkina Faso biyu bayan kisan tsohon shugaban ƙasar Thomas Sankara shekaru 35 bayan kisansa. To Mujallar Jeune Africa ta mayar da hankali inda.
mujallar ya tabbata.
Ta dubo yadda aka yi gudanar da wannan zaman kotu da kuma hukuncin da ya tabbata yanzu haka ga tsohon shugaban ƙasar Blaise Compaoré, wanda ka san tun shekara ta 2014 ne ke gudun hijira a Cote d'Ivoire. Kuma mujallar ta Jeune Afrique ta zana wasu daga cikin muƙarraban tsohon shugaban ƙasar da juyin juya hali ya tilasta masa barin mulki a shekara ta 2014, inda ya gudu zuwa ƙasar Cote d'Ivoire kenan da iyalansa. To daga cikin waɗanda aka zartar hukunci akwai Hyacinthe Kafando, wanda shi ma ya gudu a shekara ta 2016, sai Janar Gilbert Diendéré, ɗaya daga cikin in ce kusoshi a juyin mulki da aka yi a shekara ta 1987 a Burkina Faso.
Ce dama su uku ne ke ta mulkin har zuwa korar wancan.
To bayan dai ga mujallar Jeune Afrique, sai mu je ƙasar ta Burkina Faso, inda wasu daga cikin jaridu a ƙasar da ma shafuka suka mayar da hankali akan wannan hukunci. Akwai Burkina 24, wacce ta bayyana cewa kotu ta tabbatar da gaskiya da adalci, inda aka zartas da hukuncin ɗauri rai da rai ga tsohon shugaban ƙasar Blaise Compaoré, Hyacinthe Kafando da Gilbert Diendéré. To sai dai wannan shafi na Burkina 24, shafin ya bayyana cewa suna da makonni 2 kusan ko kuma kwanaki 15 na ganin sun ɗauka ƙara biyo bayan wannan hukunci.
Ok, akwai batun ɗaukaka ƙara.
Tabbas, tabbas. Sai kuma Awaga, jarida ce da ake buga a babban birnin ƙasar Wagadugu. Daga Wagadugu kenan. Jaridar ta bayyana cewa an sallami Alidu Diebere da Amado Kafando, waɗanda a lokacin da aka yi juyin mulki likitoci ne. Madalla. To bayan haka sai mu je ga jaridar Courrier International. Courrier International da ake buga a jamhuriyar Benin, wacce ta mayar da hankali ga zaɓen ƙasar Faransa da za a yi zagayen farko ranar Lahadi 10 ga wannan wata da muke ciki, kuma za a yi zagaye na biyu makonni 2 a bayan wannan zaɓe, zagaye na farko kenan ranar 24 ga watan Afrilu. Jaridar Courrier ta bayyana cewa shugaban ƙasar yanzu haka kuma ɗan takara Emmanuel Macron na daga cikin waɗanda ake hasashen zai samu yawan ƙuri'u, sai dai Eric Zemmour zai kasance kadangaren bakin tulu ga shugaban ƙasar.
Shi Zemmour.
Eric Zemmour, duk da suka da yake ci gaba da fuskanta.
To kaga ko aiko shi daga sama ne.
To ba a manta dai wannan Courrier International jarida ta bayyana cewa irin su Marine Le Pen da su Valérie Pécresse da ma Jean-Luc Mélenchon a wannan zaɓe za su taka rawa, sai dai ba mamaki
Zemmour ya masa fintinkau. Lalle za a yi siyasa.
Muhammad Salisu Hamisu, ba za mu karkare da labaran koko sharhin jaridu ba tare mun leƙa wasu jaridun Najeriya ba. Akasarinsu sun mai da hankali a mataki ko in ce gargaɗi da hukumar zaɓen ƙasar ta yi INEC ga jam'iyyun siyasa da su yi hatara da su daina kuma furta kalamai na nuna bambanci da kuma za su iya haifar da rikici. Jaridar Vanguard da kuma The Nation.
Ya isa, mun gode ƙwarai da gaske.
Madalla.
To, idan kana duniya ba abin da ba za ka ji ba, wani ya baka mamaki, wani haushi. Wasu ƙwararru 'yan damfara a shafin intanet da suka ƙirƙiri manhajar Swim sun yi awon gaba da tarin biliyoyin kuɗaɗen jama'a a tarayyar Najeriya da ma wasu sassan duniya da suka zuba jari domin wai wato cinikayya. Wannan al'amari ya jefa dubban mutane a sassan duniya a cikin tsaka mai wuya, ganin yadda 'yan damfarar suka kassara su a cikin ƙanƙanin lokaci. Abdurrahman Gambo Ahmad ya haɗa mana rahoto a kai.
To abin sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan mutane sun shiga cikin wani yanayi ƙwarai da gaske. Dama ana cikin talauci, kuma an zo an ƙara talauci a al'umma.
Abubakar Alhassan Usman kenan, ɗaya daga cikin waɗanda lamarin ya ritsa da su a birnin Legas, inda ya ƙara da cewa matasa duk sun rasa lakarsu.
Inda Allah ya sa jiya kamar ƙarfe 4 ka ƙara sunan, za a gama kamar zaman makoki ake yi. Dan ka zo za ka iya tambaya ma waye ya rasu. To ba da zuwa ka ba, jama'a ne suka nitso a kogi ba su fito ba, babu life jacket. To Allah da ya tsare kuma Allah kiyaye.
Damfarar ta fi cikawa da mutanen yankin Asiya, musamman ƙasashe irin su India da Pakistan, sai kuma Najeriya a nan yankin Afirka, musamman ma a birnin Lagos, inda mutane suka riƙa rige-rigen sayar da kadarorinsu domin zuba kuɗaɗensu a cikin manhajar. An dai ce mutane da dama a halin yanzu na nan kwance a asibiti saboda damuwar da suka shiga, kamar da yadda Bello Hamza ya shaida min.
Wasu ma gaba ɗaya jiya ma cewa aka yi gaba ɗaya da aka yi su asibiti, saboda akwai wanda mana ji labari cewa shi irin an ba da kuɗin gado aka raba musu, ba ma shi kuɗin shi kaɗai ba ne, 2,500,000. Ya ce wa kannan da Allah su ara mai, akwai wani harka da zai yi nan da sati zuwa wata ɗaya zai kawo musu da riba da yawa. To wallahi shi bai daɗe da shiga ba ma abin nan ta cika da shi.
Na ci karo da wasu bayanai da ke cewa akalla waɗannan ƙwararrun 'yan damfarar Sun wawure kuɗaɗen da yawansu ya zarta dala biliyan 90. Dan Juma Sale Kano ya ce lokaci yayi da ya kamata jama'a su tsautu, domin kuwa ba a karan farko kenan da hakan ke faruwa ba.
Wannan abun an taɓa yin shi a baya, can baya. Aka yi Greenwich, su kuma 'yan Greenwich suka tattara kuɗaɗen mutane suka gudu. Aka yi shi ma aka tattara kuɗaɗen mutane aka gudu. Da na zo kuma na dawo daga tafiya, na zo kuma na gaya musu cewa ƙasi wannan abun, wannan abun wankiya ne. Wasu kuma suka ce a'a, kamar baƙin ciki nake.
Kai me baka ƙwarin gwiwa har ka fahimci cewa wannan abun wankiya ne?
Saboda ai an taɓa yin shi a baya. Greenwich an gudu da kuɗaɗen mutane, duk an sa mutane sun yi asara. Yanzu abin da nake tausaya mutane wanda suka karɓi bashi, suka shiga cikin wannan abun a cikin shi. Mutane da gaskiya sun kai ko crypto ɗin nan da aka yi, mutane yawanci.